Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Muƙyaƙyata. Yau gani Shawasan Kano tare da wato sarkin yaƙi.
Allah taimake ka, Alaisu.
Ka san sati biyu kenan.
Eh, sati.
Masu sauraro suna dako ana sa musu abin da ake kira repeat.
Repeat.
Ɗaya Eh.
Ɗaya ma repeat ne aka samu. Ɗaya kuma ai ba repeat ɗin ba ne ba ma.
A da repeat ne mana.
Okay.
Wancan na wancan makon ma repeat ka samu su, wannan makon ma da ya wuce haka.
To sai nake wani program ɗin aka
Ba shi ba ne ka je, ai ba shiga yin program din ba ai.
To.
Aka tafi repeat din ku ba, wanda kuma da ma mun samu mun shigo din da shi kenan.
Da shi kenan ba kawai.
To amma dai alhamdulillah ta lokacin da aka bayar din ai daga teburin Malam Aminu Bello.
Haka yake. Eh, yawa.
Ko ba haka ba?
Haka muke.
Mu kuma yana abin da muke buƙata kenan.
Yawa, teburin nasa ya cika da takardu na Malam Aminu.
Na Malam Aminu Bello ya cika.
Kuma ma dawakin ina?
Ma da Kai.
Ko Matawallen. Kai?
Matawallen Minjibir.
Yawa.
Ni kuma ma'ajin Minjibir.
An haɗu ko?
Ai,
Ni kuma makarɓar Minjibir.
Makarɓu. Wato idan shi Matawallen Minjibir ne.
Yawa.
Ni kuma ma'ajin Minjibir.
Yawa, ni kuma Yawa.
Kai kuma makarɓin Minjibir. Ye?
Karɓa ya dawo.
To gurma za ka karɓa.
Eh mana, Minjibirawa.
Eh, lalle Minjibirawa. Wala talla, kuma ka sha tambaya kuma kana kan shan tambaya.
Ai Alai Shehu komai ya zauna.
Ce musu ne Ce musu ne su kwantar da hankalinsu.
Yawa.
Za ka kawo hira, za ka kawo labari, za ka kawo zance.
Haka.
Kuma za ka kawo ziyara.
Zan kawo ziyara.
Ko ba haka ba?
Zuwa Minjibir ba?
Alhamdulillah.
Daga nan na fito ba sai in karasa Jogana ba?
To jogar kai me?
Yi mana.
Oh, au, wajen masu lemu?
Haka.
Eh, ya mana. To kai ne kai ba ma lemu a kuma ce.
Ah, ba lemon a
Wallahi ba lemon gaya ba.
Alai Shehu, ni ne Abdullahi Baba Dantsi.
Haka.
Haɓa sama dole ne a kai muke tauna.
Wannan gaskiya ne.
Eh, dan kutumbi jikan kutumbi.
Allahu akbar.
Tsatsan kutumbi. Yawa. Allah ya kara Mustapha.
Wanda suke rayuwa da kutufo.
Na?
Ko a'a, ba kutufo ko.
Dan hala da hayaki a Kano.
Allahu akbar.
Dan Usaini, dan Abasha, dan Alkasin, dan Haruna, dan Jamu, dan Iya Allah, dan Turaki, dan Marwata, dan Mai Daki. Dan Ajuji, dan Ashakunu, dan Uwa Bugai.
Ina Jimban.
Dan Jimban.
Allahu akbar.
Dan sarkin Kano Giji ba su.
To kuma ni kana kada ku ba wargaji? Ba giji giji.
Ba giji giji a yau. Wato Ina yake ne?
To Baba Dace Wato wannan durbin ya ne ni ba san inda ya shiga ba. Ka san wani abu?
Magana ma da ya bai.
Ka san wani abu?
Na'am.
Ni ban san mai jirgin iyaye ke nufi ba.
Na'am.
Dalili?
Na'am.
Duk ran da aka ce akwai wani tagomashi nau a hannunsa.
Yawa. Yawa. Eh.
Kawai sai in ga mun bugawa ba baya dagawa.
Kuma idan da wani ta goma shi a hannunka nasa kai.
A'a, nau dai a hannunsa An a hannuna ne nasa.
Naka a hannunsa? Eh.
Ina neman sa.
Haka yake.
To shi fa kuma shi sai ka buga waya ba ta ki shiga.
Bahi mana.
Da ba ni in na ga na buga waya ta ki shiga sai ce to wannan na ja ko wani abu a hannun nasa.
Eh, akwai wani abu.
Akwai wani abu a hannunsa nawa.
Wallahi kuwa.
Ko ba haka ba?
Shine fa kuma shi shugaban gasabu ne dama.
Eh?
Eh.
Shugaban gasabu. Kai.
Eh?
To bari fara ma da baka wannan bai.
To ba ni Alai Shehu.
Wato ranar jiya kenan ko?
To.
Jiya wata rana ne?
Jiya Asabar.
To jiya Asabar.
Na'am.
Aka ɗaura aure wato Alhaji Alhaji Bello Idi Wudil kai gaman Kano.
Aure kan aure koko. Na'am.
Shine ya ɗaura aure a gidansa jiya.
Kuma ba a gayyace ba.
Wato ina so ne in baka labarin in goya maka da magana ɗaura aure sai in baka labari.
Na'am. To.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Wato akwai abokin aiki na karamar hukumar Tarauni.
To.
Wato Ɗanladi Rabiu.
Na'am.
Ɗanladi Rabiu Abubakar.
Na'am.
Ɗanladi Rabiu Abubakar shine ya aurar da ya tasa.
To.
To amma Alhaji Bello Idi Wudil.
Na'am.
Kai gaman Kano.
Na'am.
Mai girma kai gaman Kano shi ya ɗaura auren.
Mai girma kai gaman. Da kansa.
A gidansa da kansa shi ya ɗaura auren.
To.
Baba Dantse, na ga masoya iri-iri a wannan guri wanda suka tambaye ka kuma suka ce a gaishe ka.
Masha Allah.
Da kai da Salisun gaba ɗaya.
Ni da Salisu bai ba a samu zuwa ba kenan.
To amma shi Salisu bai samu zuwa mun dai na ji.
Na'am.
Na samu zuwa.
A kana da ƙoƙari Alhaji.
Yawwa, shi Ɗanladi Rabiu Abubakar abokin aiki ne a ƙaramar hukumar Tarauni.
Na'am.
Ai shugaban ƙaramar hukumar Tarauni.
Na'am.
Habu Zakar Habu PA.
Habu Zakar PA.
Shi ma ya je ɗaurin auren.
To.
Kuma na gan shi a gurin ma mun gaisa.
Kana da ƙoƙarin zuwa.
To ai haka ya kamata Baba Dantse, mu da muke da namu mu muna so a zo.
Eh, Amma abin da yake amma ba komai.
Ko kuwa? Ma je kuma mu yi addu'a.
Allah zai kawo katafaren inji.
Katafaren inji.
Don ban da inji ne yanzu.
Ka gane ko?
Na'am.
Saboda haka muna zaune gaban kai gama bayan an gama ɗaurin aure an sallama mutane kowa ya tafi.
To.
Shikenan sai kai gama yake ban wani labari.
To.
Labarin ba zan kama sunan wanda abin ya faru da shi ba.
Wanda abin ya faru ba.
Ko ba haka ba? Domin sai dai duk wanda yake yankin nan Gwangwazo.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka.
In ya ji to zai gane. Saboda shi dai wannan
Mun ce banda ɗan gari ba ko ya san sauran ba.
Wanda aka ba da labarin a kansa ana mai lakabi da barawan taro.
To, taro na Kusurwa.
Taro dai wancan wanda ka sani. Kanin mai kwabo mai huda ba?
Eh.
Taro mai kusurwa.
Shine.
Alhaji Bello Idi Wudil kai gama ya ce suna yara haka yan abin da sun Matasa haka.
Matasa. Yawa.
To ka san a wancan lokacin musamman a ce gari ya ɗau farin wata.
Yawa.
Ana zuwa ana wasanni irin wasan ɓuya ne, wasan langa ne, wasan dai koma me dai.
Koma me. Yawa.
Shikenan shi wannan abokin nasa sai suka zo aka raba rana za a yi wasan langa.
To.
To ashe kafin a fara wasan langan nan kaga ya kafa ɗaya ke ɗauka a makale ta.
Ya makale ba?
Ko ba haka ba?
Haka yake.
In ka ɗaga kafa ka ta dama sai ka riƙe ta da hannun hagu.
Yawa.
In ta hagu ka ɗaga ka riƙe ta da hannun dama.
Ba hagu kenan ko Haka.
Ka yi kamar ka harɗe. Ko?
Haka yake.
To shikenan tsakanin cinyarsa ɗan kurmin cinyar nan da abin nan ashe shi ya killa ido ya tsinci wani taro. Sai ya makale shi a wannan kafar. To kuma abin ka da yaro.
Na'am.
Ka san su a wannan lokaci yaro ka har yanzu man na ga kamar yaro in ya samu ta goma shi ya ba su yan uwan su samu.
An shiru ake, ai dan uwan dan tsako ne.
To ya riga ya ɗauka kuma ya makale shi kuma gashi Alhaji Bello Idi Wudil kai gama ya jawo shi za su yi langa.
To.
Sai ya makale kafarsa.
To.
Aka ɗauki kafa an gaya maka ana katar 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 katar. Allah ya ba kai gama sa'a koyi tankaɗe shi.
Shi wannan kai gaman kenan.
Yana kai gama ne tankaɗe shi.
Na'am.
Yana faɗuwa sai ku aga taron nan ya faɗo.
To.
A'a aka kille ido a gani ga taro sabo kalle na killi ga farin wata.
Ga farin wata.
To sunansa ne ba zan kama ba.
To shiru kai kenan.
Sai ku aka ce wane ya yi abin al'ajab ya sace taran aina'u. Wane ya yi
Mai mai to muji?
Wane ya yi abin al'ajab ya sace taran aina'u.
To wato aina'u ya ɗauke a taro.
Yo wa sani su ne ba sun faɗa ba?
Ka san kalan waƙa ne ko da kake ko babu ita.
To shi ne har yanzu ga maka sai ka ji da aka ji ɓarawon taro to kuma fa gaskiya babban mutum ne.
Ya girma
Shi yasa a'a ba zan faɗi suna ba. Da a ce Durumin Iya na nan ne ma saboda ya ban saƙon gaisuwa gurin Durumin Iya.
Na'am.
To kaga da sai in faɗa.
Haka.
In ce to Durumin Iya ga wani wani ya ce a gaishe ka.
Haka.
Amma za mu sa wannan amala.
Za mu sa amala.
Kowane lokacin aka zo kaga za a gabatar.
To ka san da muka to sarkin yaƙi ya gaishe ka. Yana Wudilawa ina jin.
Allah sarki.
Mai sunanka Man Shehu Wudilawa.
Wudilawa.
Ran nan ai da Durumin Iya ya ji ni cewa ina Wudilawa me naje yi nace Ya ni da almajirai na na Ramli a ce kaza da kaza me naje yi.
Me kaje yi? Ram ram.
Ri.
To.
Yawa. Ka gane ko?
Ina jin ka.
To a sarkin yaƙi Mala Awolu yana ma jinjina yana ma.
Allah sarki ina ansawa.
Alai Shehu zan haɗa ka da mayi.
Eh? Mai?
Eh.
A'a, la haula wala quwwata.
Ka karya abu.
Iyo, dole
To ba ka ci nama ba kuwa. Ham.
To bayan menene?
Shi Abubakar.
Eh.
Abubakar Mai.
Eh.
Jarumi saurayin Saddiqa.
Allahu akbar.
Bayan azuman gidan mai.
Bayan azumin gidan mai.
Yawa.
To.
Shi ashe ya daɗe yana ganin ka.
Eh? Ba ka ce mai ne kuma yana gani na.
A'a shi mayan na tarin nama ne ai.
To. Au.
Ai da kowa yake ci da tuku masa an gudu. Yawa kanin ladan ne.
Allah Eh.
Idan ka bi titin ɗan rimi. Ka kama kafin ka je kwana gidan riga.
Kwanar gidan riga.
Ƙwararriyar tukuba.
Eh.
Eh, nama sai da ka ji fatsa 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 da mai kawai.
Yana zazzafa.
To kuma gashi an ce ma mai amma baya fasa ciniki.
Ayo dole ya ba in dai mayan gashi ne.
Yawa mayan gashi.
To ba shi kenan ba za
Yawa Abubakar mayan gashi. Yawa.
Kaga yanzu Alhaji Muhammad Nabola.
Na'am.
A wajen Muhammad Nabola shi kuma shi ma ka ce mayan gashi.
Mayan gashi.
Ai duk tunda akwai gashi.
Kwanan kuɗi gara kwanan nama.
Gara kwanan nama.
Eh.
Muhammad Nabola.
Tabbas.
Mugun gamo.
Mikiya dira gawa.
Subhanallahi.
Allah kuwa kai da kunau ɗan garba.
Allahu akbar.
Eh, nama ko biya.
Ba kawai.
Gafara da kai. To shi wancan yake cewa da Allah yana so ku yi abin da na faɗa ki cibis.
Mugun gamo.
Ka taho ya ce a gaban alheri.
To yau.
Ya ce doki fuskar ka da shaɓi na gashashen nama.
Ya tara mun naman.
Eh, yawa.
Eh?
To Abubakar Mai.
Eh.
Sai ka tara shahun zai bullo wata ra.
Eh.
Alai Shehu a gwauro ya ka da na lako na lako barawan gwagware. Dare da yawa.
Yan samari
Haka ma rana da yawa.
Yan samari.
Alai Shehu kai gwauro ne ne?
Ya da na dai kalle shi. Da na ko na kalle su.
Lallai. To bayan gwauro.
To.
Ai akwai kwarata kuma.
Eh to abin da kuke yi ba?
Na?
Eh mana.
Suwaye ba?
Ka je suka bar labarin ka.
Yau gari na cika da suka kai.
Allah.
Za yawa jami. Kana ji ko?
Ta cika.
Wato ka san ba a shi'uni shi ki kadai. Sai dai shi umai.
Sai dai shi umai.
Wannan kwarata ne wanda suka goge.
Subhanallah.
Allah ya sauke.
Allah ya sauke.
Dutse tsakani, marmara a gefe, ta addu'ar yara.
Marmara a gefe.
Yau mu kuma addu'ar mu ta baguza na bakka da faɗuwar fitowar rana da faɗuwar ta.
Da kuma faɗuwa ta.
Yau in ji baguza kenan. Ka gane? Alai Shehu, ke wannan sai zamanto kin haɗa wa'annan kwarata. Allah ya sauke.
Abun.
Ɗaya yana zuwa. Alhaji bayan yana zaune sai ga mai gida ya zo.
To.
Gwangon, ka san mai gida da izza yake zuwa.
Gida da izza yake zuwa.
Ya gidansa ne.
Gidansa ne a dole.
Yawa.
Sai dai an ce ana so da kai sallama.
Yawa, eh, da salama. To ai muryarsa da irin takunsa na mai gidan ne.
Mai gida.
Sai ta ce da ɗaya kwartan, "Tashi, tashi." Ya ce eh.
Eh?
Ta ɓace ce, ta ce taso.
Mai gida ne ya dawo.
Yana tasowa sai ta dubi wani tanderu irin na gurasa nan.
Tanderu?
Eh.
To.
Tanderu na gashin, irin na gashin gurasa ba.
Eh, amma ko zai zama rafke ke ne.
Eh, rafke ke ne. To ai shi kwartan wani irin dan abu ne, kafan kwatance da
Kar kwatance da kanka. Shi ne da kai da kai.
Gana ji ko? Eh, yawa, wani kurkyalo ne haka na. Da ta haka ta haka ta rasa inda za ta ɓoye, sai ta ce shiga cikin tanderu.
Shiga tanderun nan.
Mai gidan ne wallahi.
A'a.
Ya ce ita ce shiga. Sai ko ya faɗa.
Sai ya faɗa cikin
Sai ta kife shi da fefe. Yana cikin tanderu a yau.
Ina ruwan wani abokin aiki na, Baba Ali ya kasai. Baba Ali ya kasai makeup yake yi.
Na'am.
Kuma designer ne irin masu abu, amma kai ka fi shi kumari.
To ai ni ma duka na ci, Alaji.
Yo, duka.
Da kalahira. Ji wannan.
Eh.
Kana ji, Alai Shehu?
To.
Ta koma ta zauna. Mai gidan ya koma ya zamansa, kaga an zub da shi kenan.
An zub da shi.
Bai san wancan ya shiga tanderu ba.
San abin da ake ciki ba, eh.
Har da kwashin warin takar masa da an zuba a ciki. Ya zo ya zauna, ya zauna ne, ya ce an dama furen ne?
An dama fura.
Ya ce an dama.
Irin dai mai gida ya gaji ya dawo, eh.
Ya girke cunarsa can gefe guda. Aka kawo fura, sai ga kyas kyas kyas, shi ma kuma ɗaya kwarta.
Ya zo?
Ya shigo shi kuma. Shi ma bai san mai gida ya Yana dannowa kai tsaye saboda shagen gora saboda zuwa.
Bai san mai gida a cikin gida ba. Eh.
Yana dannowa sai ko ta ce, a wai ka zo ɗaukar tukunyan ne?
Kaga sai ya ɗau hannu.
Shagen gora kenan, mai ya fito.
Sai ya ɗau hannu.
Sai ko ya ce eh.
Eh.
Sai ta ce to bari a zo a ɗora ma. Amma duk da kaya ciki.
Subhanallah.
Yana ji alai yau.
Eh.
Wato sai kuma gida ce a wani, ta ce a da gidan su Ladiyo ce aka zo a ɗauko, kuma ga tandarin da an zuzzuba kaya a ciki.
Ladiyo ne.
Sai ka zo ka samu an ɗaura tunda akwai gero a ciki wanda aka ɗaure.
Taimaka masa. Yawwa.
Aka sa, sai ce to mu je. Sai mai gida ya fito. Sai ga mutum shi ba ƙarami ba.
Amma wannan kuma yaya za a turo da katon ɗauka?
Amma abin da ya sa aka zubi da mai gida. To ai tanteru za a ɗauka.
To ka ba turo ƙaramin yaro.
Yawa, a Babba ne.
Nan babba ne. An ce da ma gero a ciki.
Yawa, da gero a ciki. Shikenan sai ko aka ce, sai ta ce da mai gidan kama.
Kamamar.
Ana kama sai aka nasa wannan kwarto.
Inna lillahi wa inna ilaihi Ɗin nan.
Wannan kwarto na baya sai aka ɗora mai. Sai aka ce je ka kai gidan su Ladiyo.
Kai gidan su Ladiyo.
Kaga duk ta raka su.
Ya halatta su fita da can.
Kwarto ya tafiya, ya tafiya, ya tafiya.
tafiya, bawan Allah.
Sai ka tafi can ka je kai fa ka a biyo ka kuma a baya. Kana jin Sai da ta tafi, ya tafi, ya tafi, na ya ishe shi ya maka.
Ta dai ƙara tura mai karatu.
Kawai zai ce kai da ya sako wannan abu da fafin gaya maka sai ga kwarto.
Ya ga mutum ya
Ya fashe ya fito. Shi ya kama yana sai ya bi shi yana tsaya bai Shi kuma
Tsaya ka ji. Ai ba zai da ba zai ɗauka mai gidan ne wallahi.
Wai rashin gaskiya me yasa ko a ruwa ya ji.
Haba hawa wani.
Alai Shehu.
Kana ji?
Ina jin ka.
Wato wani abu ne aka yi na ban mamaki.
Na'am.
Shi wannan wato wani mutum ne.
To.
Ka san idan ka tafi banki za ka karɓi kuɗi.
Za a karɓi kuɗaɗe.
Bashi.
Eh.
Ba ana ba da wani abu da ake cewa kamar kwalatara ba?
Ka kula sautara?
Kwalata a ya kula sura. Kwalataran ne wato shi kamar wani mai ake mai zamu ce mashi ne kamar dai ka ba da dai wata jingi wani dole sai ka nuna wani abu muhimmi.
Ok, majinginin abin da za ka jingina. Muhimmi.
Wanda za a ɗauki kuɗi bashi a baka, in baka biya ba shi za a riƙe.
Wala sai in kai ka Alai Shehu.
Ko ba fa mutum ake kaiwa ba.
A to matsuguni.
Ba mutum ake kaiwa ba. Ai, ko ka fili ko gida ko mota ko na.
Ko mota. To.
Shikenan wato wannan labarin da zan baka.
Na'am.
Alhaji Baita Balatalle.
To.
Talas Nigeria Limited shi ya ban labarin nan.
Ya baka labari.
Eh, Alhaji Baita Balatalle har nake tunanin ke cewa to Alhaji Baita ko shine wannan abin ya faru da shi. To mutum ne ya zo banki.
Na'am.
Yana shiga sai ya je samu ce wajen manaja da shi. Gashi an gan shi kuma rigar sana kanshi. Dalilin riga an gaya maka.
Tana tashi.
Yana tana tashi, yana tafiya tattakawa yake daidai. Ya je ya ce wa manaja, na zo ne bashi nake nema na kuɗi. Manaja ce, a ok, ya to sanda zuwa, kana da ajiya da mu ne? Ya ce a'a.
To.
To kamar nawa ake nema? Sai ce 2,000. Ya ce a 2,000? Ya ce ƙwarai kuwa, 2,000 nake nema, nake son a ban aro. Sai manaja irin gatsan nan.
Yauwa.
To ta kasan mu banki ba da bashi na ko nawa ne sai da dan wani abin za mu riƙe a hannun mu kamar kwana tara haka.
Na'am.
A sai ce to wannan ne ai ga mota ta da zo da ita.
Kuma kake neman 2,000?
Motar ka A 2,000? Mota ce dalleliya, irin motar da zaka ci kira kamar wajen miliyan 12 ba.
Shi ne fa.
Sai ce a to sai manaja zuciya sai ce to bari ga lata wannan mutum mahaukaci ne ko kuma hankali.
To.
Sai ya kira ma'aikacin sai ce kai kawo fom za a bashi bashi.
To.
Aka ɗauko fom aka yi rubutu, aka ɗauko 2,000 sababbi aka miƙa mar.
To.
Aka ce sai mu je ka ba da mota ta kai ce to. Shi da manaja da yana biye ga to wannan wani irin mutum ne. Suka fito ya kalli mota ya kalli mutumin.
To.
Wani ce mota kai ce ita ce.
Ta ce.
2,000 na sai ke zamanin to ko mahaukaci ne wannan ce, amma to bari in mahaukaci zan yi maganin sa, ba dai mota tana cikin banki ba, ce ba mu kulli.
Aka ƙara nana
Aka nuna mai inda zai fakin mota, ya fakin ya kukkule ta tas. Aka ce to batarin tafi da mukullin ka ka dawo.
To.
Ba shi kenan ba?
Yawwa.
Kawai ce to malam labarin sai ibita ita fi aka ringa ligo aka ce wannan ku anya da hankalinsa.
2,000.
Ranka yadda kai akwai cikin motar nan fa kafa ko ban mai zuwa ce mana.
Shi ne fa.
Aka shi cikin kuma mota lafiya kalau. Mutumin ne kama ita fiyatar.
To.
A'a, shiru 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 ya zo ya zo gobe, ka san mutumin nan bai da ba sai bayan wata 6.
Ya ban mota a nan.
Mota tana nan. Sai dai a dan karkaɗe ta a bata saboda kan kura ta bata sauran motocin da suke abin nan. Ana ta mamaki har mun ya ce to wallahi mutumin nan in fa shekaru bai da ba. Mu fa motar nan sai dai mu kira 'yan sanda.
Eh, sai a kira 'yan sanda.
Eh.
Yawwa, a je a abin nan.
Shikenan bawan Allah nan gaya maka a wata ɗaya bayan ɗaya, wata bayan ɗaya, sai da wata 6.
2,000 tana nan ajiye.
Ya tafi da ita kai wani ba shi ya zo ya karɓa. Har aka zo a ce to kaga ranka daɗe billahi mu je mu sanar 'yan sanda ba mutumin nan fa sai gashi kawai wata 6 sai gashi ya dawo.
Gara a kai kara headquarter ma.
Radda ita shi zuwa ko sai gashi da wata motar ma ya zo da wani direba ya kashi.
Kasaita.
Ya ku fito iya kasaita aka ce a ranka daga mutumin nan ya dawo, suka fito da gudu. Kai ya za ka mana kan mu kai wannan mota 'yan miliyan kuɗi ya karɓa kanta dubu, ya ce a'a ba dai bashi na karɓa ba.
Yawwa.
Na 2,000 ce eh. Sai ce to ku lissafa ku gani nawa ne kuɗin ruwan da ya hau kan 2,000 nan.
To.
Aka buga aka ce kuɗin ruwan da ya hau kai wata 6 naira 200. 200 ce eh, sai ya ɗauko naira 2,200.
Sai miƙa.
Sai ya ba sai ya ce kuma mota ta. Sai manaja ya ce to wannan harkar ta ce ko Sai ce dala bawan Allah zo mana.
Yawwa. Ko a kai. Na'am.
Ya ne kai waye kai ne me ya faru ya wannan mu mu gane ba fa. Sai ce a'a yanzu manajan ban da abinka duk girman garin nan akwai inda zan je in ba da motar nan ajiya in yi wata 6 bana nan in dawo akan naira 200 in ba da 200. Ya ce ai ajiya na kawo muku tafiya ce ta kama ni ba inda zan ajiye. Wato garin na akwai yan duniya.
Gidan sani da masani. Gidan sani da masani ya
La ilaha illallah, ya ce ai ajiya ce na kawo muku nan ne ban da inda zan aje motar ne shi yasa na kawo muku ajiya. Ka gani? To kana ji?
Ina jin ka ne shehu.
Kafin mu je teburin Malam Aminu Bello.
Na'am.
Tunda ka san muna da yan tallace-tallace na abin da Akwai abokin aiki na daga karamar hukumar Minjibir.
tallace-tallace ba. To.
Wato Salisu Balarabe Minjibir.
To.
Ya ce yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure.
Haka.
Yana gaida ma'aji na Minjibir ni kenan.
Haka yake yawa.
To shi wannan Salisu Balarabe Minjibir ma'aikaci ne a wato ɓangaren sashen noma, Agric Department.
To.
Na karamar hukumar Minjibir.
Na'am.
Shi ne ya aiko da wannan saƙon gaisuwa.
Yana ma jinjina.
Yana mun jinjina.
Koye ne mana.
Yawwa.
Haka yake.
Shi kuma Umar Iyo Adakawa namu.
Na'am.
Ka san wato ya ta ta yi sauka ta karatun Qur'ani.
To.
Saboda haka da ne ko ya ce ne?
Haka.
Saboda haka Umar Iyo Adakawa wannan da suka yi sauka muna yi musu Allah ya sanya alheri kuma Allah ya albarka.
Haka yake.
Ko ba haka ba?
Haka ne Alai Shehu.
To idan mun dawo daga teburin Malam Aminu Bello, akwai sako da aka aiko ni in tambaye ka daga wajen Hajiya Balaraba Ramat.
Ramat.
Eh, kai ta tambaya ce ta yi maka.
To Allah sa in ci in cinye.
To bari mu je teburin.
To bari.
Ka Ko to ai wancan labari ka fahimce shi ko?
Haka yake.
Ya ce
Ka dan huta kama ka an hau teburin talla ne.
Ya ce bilahi lazi. Ya ce wannan motar tawa. Duk garin nan ba nan je in kai ta har ta yi wata 6 a tsaye.
A tsaye cak.
Wai in zo a ce mai ba naira 200. Waye zai karɓi 200?
To shi wannan filosofanci ne ko?
Kano ke na ke gaya.
Saboda Allah ya Allah ba.
Shi zan ce to Alhaji Baita Bala Talle.
Haka.
Talas Nigeria Limited, ban sani ba ko shi ne.
Ko shi ne.
Ko abokinsa ne.
To fa.
Amma wannan tambaya ce.
To.
Ko ba haka ba? To kana ji?
Ina jin gane shi.
Wato akwai sakatare.
Kai ni ma ko ulcer ne Ko ulcer nake ne.
Menene wani?
Na ji kyar kawai.
Ah, yo kuma kyar wani a gaba na faka shukura sa. Kana ji?
Ina jin ka.
Honorable Nasiru Yaro.
Na'am.
Wannan sakatare na karamar hukumar Ɗanbatta.
To.
Ya ce yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure.
Ta garin Ja'i.
To Honorable Nasiru Yaro, mun ga sakonka kuma muna godiya.
Haka.
Yana magaita mu daurin aure.
To zuwa Ɗanbatta?
Abokinsu ne, a'a, wato shi falakin Ɗanbatta ne.
Na'am.
Alhaji Awal Ɗayyabu.
Na'am.
Za a ɗaura auren sa ranar Asabar. To amma ina ganin ma kama a cikin garin nan za a ɗaura auren.
Na'am.
Ina ganin ko a ƙofar mata ne za a ɗaura. To Allah ya bada zama lafiya.
Amin, Amin, amin.
Allah ya nuna mana. Honorable Nasiru, muna godiya. Kuma mun Na'am.
A dakta na ƙofar ruwa. Wanda muka game da shi filleli cikin dare.
Leli cikin dare.
Cikin dare.
Kana yawan dare kenan.
A ana kawo masa feshen ne shi sai muka Yawon dare?
Ai, to. Eh.
Ya ce yana jinjina ga wannan shiri mai albarka.
Ga wannan shiri, eh.
Yawa, masu sauke jini.
Masu mai sauke jini.
Yawa. Na'am.
Kana ji? Akwai Injiniya Abdul.
To.
Injiniya Abdul, wato wani saƙon da ya aiko ya dan kwan biyu akan wayata saboda na yi alƙawarin lalle sai na kanta mashi wannan saƙon.
Na'am. Haka.
Injiniya Abdul ya ce yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure.
To.
Ya ce kuma Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu Najeriya da kuma jihar mu ta Kano baki ɗaya.
Amin, amin.
Inda kuma duk ake samun wasu hatsaniya da tashe-tashen hankala.
Na'am.
Ce to nan ma kuma yana addu'ar Allah ya ba mu zama lafiya baki ɗaya kuma Allah ya sa a warware.
Amin.
To sai kuma wato Yusuf mai kifi.
To.
Mai sauraron mu ne wannan.
Dinga gyara. Mai kihi.
Mai kihi.
Yawa.
Wato shi wannan Yusuf ɗin mutumin garin Yabawa ne a nan karamar hukumar Minjibir.
Na'am.
Ya ce yana mana fatan alheri. Yusuf mai kifi, mun ga saƙon kuma muna godiya.
Haka.
To Baba Datse.
Ali Shehu.
Kafin ka bani labari, ka san da yake akwai gaishe-gaishe da masu sauraro da kuma masu ƙaunar wannan zaure. Amma ina so in fara da wancan ta goma shi da aka aiko.
Ruwa?
Wato Ya ruwa.
Baka ruwa? To Ali Shehu ba.
Kana ji?
Eh, ina jin ka.
Kai na ba labarin Fagesto.
Na'am.
Ba kuma Fagesto ba, wato kantin Dan Fage.
Kantin Dan Fage.
Eh, shi wannan Dan Fage a nan kasuwar Sabon Gari yake ai.
To.
Alhaji Manir ba?
To Manir Dan Fage?
Manir Dan Fage. Shi ne mai wannan kantin, ka je dama da kace Dan Fage ai za mu na maka kantin nasa.
To.
Ka gane?
Na'am.
Da gane ka gani.
Iye.
Ya ce to wannan zaure yana ganin wato ya kamata ga ta goma shi domin yana mana fatan alheri.
Haka.
Shi harka yake yi ta jaka.
Na'am.
Ta mata.
Na'am.
Da kuma takalma ba.
A sai ka ce Alai Muhammadu Jaka?
Jaka.
Eh, abokin dafa'i.
Eh, dafa'i ba.
Eh.
To ka gani?
Kayya. Ai wannan rashe ne.
Manir ya ce Rashe ne da gwabe.
Da gwabe.
Eh.
Ina take ne wannan?
Ai kaga.
Na'am.
Ita da ima. Ai ba ka zata a cikin wannan sabgan ba. Ko ba haka ba?
Ba gane ko?
Ka gani?
To da ruwan lemon nan.
Wani role muka kamar muka ga ruwa na kusa da kai muka. Ka gane ko? Ko zan fage.
Yawa.
Ya ce to gashi nan a cikin murna.
Na'am.
Amma asali wannan.
Na'am.
Ka san abokin Abban Miko ya kasa ne.
To. Ya kasa?
Abban Miko ya kasa ne.
Dogo Miko?
Wa Dogo Miko? Abban Miko ya san Dogo Miko ne? Ina wane shi?
Allah.
Wane shi?
Au dai matasa ne ma shi.
Wane shi? Zan gaya maka to. Shi wannan kantin Dan Fage.
Ci gaba mana da yau.
In
Ba naman wajen maye ba ne.
Ba shi ba ne.
Yawa.
Kana ji? Wanda haka sai muka gaisa da Shaibu ɗan Daura.
Na'am.
Ɗan Daura mai nama.
To.
Kuma mun saba badala.
Na'am. Ya gasa gina sai ka gama nan. Ka kasa kayan.
To yanzu aka zaka bar labari.
To.
Dan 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 dan.
Ni saba saba ni saba saba ni doguwa kirar Allah.
A balangu. To, Ina jin ka.
A nan yau. Ka gane ko? Aka ce ɗaya tafi ɗaya. Kuma ɗaya tafi biyu. Oho.
Eh, mu je.
Biyu tafi ɗaya.
Eh.
Ko da ɗayan wani ne.
Ko da ɗayan wani ne. To ai wannan fa ai akwai abun gaba. Ina jin ka, ci gaba.
Kana ji ko? Shi gudunmawar kada.
Kada.
Sai masu.
Kada? To.
Gudunmawar kada sai masu.
Sai masu.
Gudu ne a da takama sai manye. Ka gane ko?
Ai da matsaya akai ba akwai. Ina jin ka.
Ga Abdul, kana jin ko?
Ina jin ka.
Ale Shehu. Da.
Can zamanin da.
Ka san idan rana ta zazzaɓi.
In ta kama wata.
In ta kama wata.
To. Eh.
Kafin malaman Madabo su gyara abun.
Haka.
Amma guzanci da zaginta ake.
Eh, kwa kuke yi. To ai, to haka ne wannan.
Ana zaginta ce. Ana kaza kazanki rana zaki wata.
Za'ila.
Yawa.
Rana zaki wata.
Sai malaman Madabo. Allah ya kara musu sani da tsoron Allah.
Amin ya Allah, suka ce Mu yanzu ba guzanci ya wuce.
Suka ce a'a. Yawa. Sai to me za a ce? A ce a'a. La ila rana saki wata, la ilahu rana saki wata.
Ana dai ta
Yawa, a ta dai yawa, a dai tafi da kiɗan da sauransu. Ana kewaya dala don ta samu ta saki wata. Tana duk wani yau. Ana nan.
Eh.
Lokacin da Aminu, Allah ji kansa.
Na'am.
Wani an da Aminu. Ba zan karasa lakabin ba saboda 'ya'ya.
A'a, eh.
Sai ungule da kan zabo.
To.
Ya maku, ya maku da kansa. Sai aka ce, Aminu, kana jin abin da yake faruwa a gari? Sai ce me ya ce?
Kai, Me?
Na ji ana ce ihu ihu. Aka ce ya ihu kuma?
Ya ihu kuma ana rana ta kama wata.
Ba gani rana ta kama wata? Ai da ya ɗaya kai na ya ce to ya zai ta je wajensa. Rike shi, ni ma riƙe nake.
Ai riƙe shi, ni ma riƙe nake.
To yanzu rana ta kama watanni a nan Nigeria da yawa.
Au. To nan ka gangaro?
Eh, nan na gangaro.
To.
Wallahi Allah kuwa.
To kana ji?
Ina wanka.
Akwai Nura Yahaya Ishaq.
Na'am.
Shi Nura Yahaya Ishaq shi mai unguwa ne.
Na'am.
Mai unguwa Nura labari ya aiko.
To.
Amma labarin nasa a ciki akwai abin da ba ma sa mai sauraro ya ji ba.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
In ko da ka gaya min ko ada na san yadda zan yi.
Eh.
Na'am.
Shi ne zan baka labarin yanzu.
To babu laifi.
Shi Nura Yahaya Ishaq ya ce wani mutum ne yana tallan goro.
Na'am.
Bayan ya gama gaishe mu, ya gama gaggaida duk masu sauraro, kuma ya yi wa Kano fatan alheri. Ko ba haka ba? Sai ya ce to shi wannan mutum ya tallan goro haka ya zo zai wuce. Goro ya tallan goron sabunsa. Sai kenan sai kawai sai wata tsohuwa ta kira shi, kai mai goro ya ka, sai ya zo. Kashi goron naka nawa nawa? Eh, sai ce mata i to nan dai gashi iya nan sile 7, nan sile 4, nan sile 5.
To.
Ta ce wannan gona gaskiya ya tsada. To iya za a yi, ai goro ne kin sai da goro ne ki gashi kaza kaza kaza. Ya ta da shi sai da sisi. Ya ce a iya sai da sisi, ta ce ita da sisi. Ce to albarka.
To.
Sai kuɗi ta kama fada. Yaron wofi ya ta yi ta fada, ya ce Allah ya baki haƙuri. Sai ya ja gaba sai ya tafiya tar. A har ya ɗan tafiya ɗan nisa sai ya dawo. Kaga ita iya sai ta ɗauka cewa ai ya tausaya ne. Ya zo zai saida mata.
Zai sai ma zai eh.
Ko ba haka ba?
Ina jin ka.
Sai ya zo ce iya, ya ce nawa kika ce goron? Ce sai da sisi. Sai ce to zan saida miki, amma kawo kunnen ki ki ci wani bayani da zan miki.
To.
Saboda dai kar kin ga bai kamata a ce zan gaya miki amana ce fa, amma iya.
Amana.
Ta ce Allahu akbar, amana yaro ce amana.
Amana.
Ban Allah na sai mata rada a kunne. Iya mata rada a kunne ko ta dora hannu aka ta sa iyo.
Kawai sai yi tafiya tar. Ha.
Kamar ya zagi wani?
Jama'a suka taso a guje. Kai kai mai goro, kai baka da tsohon mutane ce me aka yi?
Na aka yi. Ke bai Allah me miki?
Ta ce amana ya bani ba na faɗa ba. Bai Allah. Bai Allah bai bata ce yara. Ba amana ce amana ya bani ba su ba zan faɗa ba na faɗa ba sai kuma ta sa ihu.
Ko sai kin matsa su kai ki sule da sisi.
Kuma dai can dai shi san me ya gaya mata.
Shi ya san me ya gaya mata.
Kana yin
Na'am.
Wato aka ce salam Shehu Kano, yaya kuna lafiya? Ya ce ya kamata ka bada labarin yadda kwarto yake ji idan an kama shi, domin a filin ku na fina-finan Hausa ɓangaren ka ne.
Bangaren ka ne.
Saji mai kananzir.
Kuwa?
In ji Saji mai kananzir, Saji mai kananzir gama.
Na gama? Kai Allah ya gama ka da alheri.
Saji mai kananzir na gama to Saji na gode.
Yi gana.
Na ji abin da ka gaya mun na kuma gode.
Alhaji Shehu.
Ina zuwa tukuna wa me waye mana? Yaya? Waye wannan?
Gaban ka za ka yi, gaban ka ne da akwai.
Menene ga ina zuwa tukuna. Akwai
Ka saurara ka ji kana ji.
An ba da akwai kaji kaza ce muka ci nan.
Da kaza da kajiji.
Billahi lazi ka san wani abu.
Eh.
Yanzu haka ina kusa da Freedom din kafin na shigo na san kun gama. Ni kaina ban tsammanin ba zan samu zuwa ba.
To ka shigo.
Wallahi. Saboda haka kuma kai kanka ka ga ban sanan maka ba dan haka kira ne ba masu sauraro haƙuri.
Eh gaskiya ne.
Yawwa sannan kuma kai ma da kai da abokin aikinka masinjan wannan program ba madanci. Shi ma ba ku haƙuri baki ɗayan Allah ya kai mu wani makon.
Eh.
To insha Allah muna haɗe da alfarma.
To ya kamata ka yi wa Alhaji Manir godiya.
To.
Dan fage mai fage sto dan fage na sabon gari.
To alhamdulillah.
To kaza ce ga ta muke ci baka nan.
To masha Allah.
Kaza ce.
Eh dan ka ta lalace.
Shi zabi.
A ci lafiya.
Shi zabi.
Kana ji?
Ina jin ka Alhaji Shehu.
Da ne ka ba labari ku kai.
Kai ne za ka kai ne kana ce kana ji ina ji ko na ce Na'am.
To. Sai mai karanta da ka ji jafa'in da ya mu.
Na'am.
To na ji na kuma gode amma dai ba ni bane kuma ba zan faɗi ma abin da kake faɗa ba.
Haka.
Ai ba haka ɗayyabu marmara gidan bugu.
Na'am.
Shi kuma ce barkan ku da aiki. Da fatan kuna lafiya ce dan Allah ka tambayar mun baba dantse. Wai a waɗanne mutane ne da ya je suka yi menene?
Ko da fata a dinga gyara rubutu koko?
Wanda kake jero waɗannan mutane ce wanda mutane kake cewa kakanninka ne. Wanda kake jero su ɗin nan.
Yawa.
Sako daga wato Ɗayyabu marmara gidan bugu.
Na'am.
To kan ka bashi ansa.
Eh.
Hajiya Balaraba Ramat. Ka san na gaya ma.
Eh ka gaya mun Alhaji.
Ta ce akwai sako in tambaye ka.
To.
Ta ce kai ne mahauci.
Haka.
Ba kuna cewa wai ita wukar fawa.
Na'am.
Wata ta yanka kashi wata ta yanka nama ba?
Haka yake.
Ta ce to ai shi kashi ba yanka shi ake ba.
Na'am.
Sara shi ake ya kuke cewa ta yanka kashi kuma.
A'a ba shi in mata gyara a zancen.
To.
Ba ita wukar fawa.
Eh.
Wata ran ta yanka mai mai.
Mai mai.
Wata ran ta yanka ramanne.
Yawwa. Ni ma haka na fushin ana faɗa.
Yawwa.
To amma ai kai ka san ni dan sako ne.
Na'am.
Yadda ta faɗa sai in gaya maka.
A Alhaji Shehu.
Ba na ruwa na nan.
Yawwa bari ni ma in saki wani sako don taimakawa.
To.
Wato akwai masu fama da ainihin wato rashin mazajen aure.
Surkulle? Mazajen aure eh gaskiya ba wannan Ana ta addu'a.
ko zawarawa ne ko 'yan mata. Ana ta addu'a. Bayan addu'a ka san shi Allah yakan yi abu da sabab. Duk abin da ya faru akwai sabab ɗinsa.
Gaskiya ne.
Me sabab ɗin faruwarsa?
Eh.
Yauwa sai ya ga a'a mace ce ba ta yawa akwai sababi. In aka kai wa doktoci suka yi nasu nazarin da sauransu to ana koma ɓangaren Hausa sai su yi nasu nazarin.
Eh.
Yauwa Haka shi ma aure kowanne akwai muƙidari.
Akwai muƙidari.
Yawa, rubutaccen al'amari. To amma addu'a tana kusanto da abu.
Haka.
Alhaji, akwai junni da suke suna ɓata aure, suna sa jinkirinsa.
Gaskiya ne.
Gayya ta zo ta watsa.
Ana ta fama abin nan, gaskiya ne.
Wallahi ko jiya da na ji abu, to a idanuwa na nema na raƙumi.
Ai.
Ba na mutane.
Shi sa ce nawa.
Allah alai shi akwai tozali da muke haɗawa.
Allah sarki.
Masu yawan gane-ganen nan da sauransu. Na dare Allah ya so da Allah zai yaye.
Allah ya sauke.
Muna fata Allah ya yi taimako.
To labarin zaka tafi ko saƙon zan ci gaba da gaya maka?
Bayar, bayar.
Ba labarin.
Eh?
Ko a ta ai saƙon ne dan dama, amma dai da haka dai.
Ba ni saƙon tukuna kafin naman ya kwanta min tukun.
Kana ji? Akwai ɗan Ladi ci kayanka.
To.
Shi wani ɗan Ladi ci kayanka trader yake yi a nan wato runabout na camp. In ka je daidai runabout na camp, daga hannunka na hagu haka trader na nan. Saboda haka ɗan Ladi ci kayanka, muna mika saƙon gaisuwa gare ka domin mun san kai ma abocin wannan zaure ne.
Haka.
Ko ka ce ɗan Ladi ci kayanka ko kuma ka ce mai Zaidas.
Ko Mercedes.
Eh, mai Zaidas ba.
Haka yake.
To ɗan Ladi ci kayanka, mun ji saƙon gaisuwa ko muna godiya.
Haka.
Sannan kuma akwai Haruna Makamaka mai trader.
Makamaka?
Eh mana.
To.
Yana nan shi kuma kan kwanan gidan Malam Ibrahim Shekarau.
To.
Wajen Mundubawa Avenue ba.
Naji.
Haruna Makamaka mai trader da Musa Baba Dada.
Haka.
Shi ma muna gaishe shi.
Haka.
Sai kuma Sarki Sa'ai ma.
Wani aikin ba?
Sarki Sahabi ba. Sahabi mai nama ya ce aka ce Sa'ai ma ya ce wani aikin ba.
Wani aikin dai.
Ce wani aikin sai da kaina.
Dole Alhaji.
Aka ce kafin mutum, ya ce Allah ya fi ni. Eh, kafin mutum Allah ya fi ka.
Eh,
Ya ce shi ya fi mutum.
Yawwa.
To amma fa Allah ya fi shi.
Haka yake, wane nan Alhaji.
A ba ne nan.
Eh.
To, kaji,
To Alhaji Shehu, wato kasan a long time ago, ko wani tsawon lokaci, mutum ya taso da matansa su uku rigis.
Haka. To.
Kasan yanzu ne ma aka fiye yin ukun da yawa, da sai gidan hali ai.
Haka.
Eh, kana ji ko? Alai suna tafiya, kasan akwai irin me zan ce ne, wuya rake-rake kai rim ban shamula ciki rim. Kasan akwai irin
Kwata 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 raka raka tum tum. Eh mana.
Eh.
Ai shine ai.
Za a gan shi cikin tandami.
Eh.
To muna ce mata yankwana, muna ce mata lisuwa.
Lisuwa.
Yawa.
To.
Wani lokacin kuma faran mashashara.
To.
Takan zarce ta zama hanta, Allah ya sauke.
Mm.
Alai Shehu, ka san irin wannan ba sa girma. Ko kuma su kira ta yan ƙwayar in gaya maka, amma sai shegen zance.
Haka za a shakure. Haka.
Dan akwai wanda ya zauna a gidanmu ko kullum sai ya zagi mulki ya tasa so 54 ne ko 40 Ya ɗan ƙarami, waki jeje waki jeje waki jeje.
Gashi ɗan ƙarami.
Ashe ruwan sanyi take maka masa, ɗan kishiya ne. Kai, ai wannan rashin kyauta da yawa yake.
Allah ya kiyaye.
Alai Shehu, suka taho za su shige, sai aka yi tira-tira hakan nan. Garin jifa sai ya jefi wannan ɗaya daga cikin matayen nan guda uku.
Guda uku.
Da suke tafiya da su da mai gidansu. Ran ta ya ɓaci, sai ta ce "A'a." To wacce aka jefa ba ta yi magana ba. Sai abokiyar wacce ta yi jifa.
Na.
To wacce aka jefa din sai ta ce "A'a, kai ka ji lalataccen yaro."
Eh.
Sai ta yi masa kusa.
Ta yi masa irin kusa.
Eh, rankwashi aka.
Eh.
Sai kwai faɗi. Eh, yana kuka. Sai dube ta bayan sun shige, ta ce fitsararren kawai. Ka jifan ka tsaya kana mutane muzurai da yake baka da kirki baka Ta kwasta abin da ɗinsa.
Fitsararren kawai. Baka da kunya, eh.
Tana tafi jukai jukai da ita kamar ta goya allo.
Ni dama ba ƙaramin yaro ba ne.
Ba ƙaramin sai ta ce ka ne yaro sai ku tarsa ka
Ƙara mai.
Ya saka maka kamar yaƙi.
Sai ta ƙyale
Sai kishiyoyi suka taho kuma suka kalle shi, kai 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 da ɗan albarka. Sai a ka zo to ba ya kushe ta ba, eh.
Allah ya kiyaye. To baba da gashi.
Alai Shehu.
Wannan Sani mai gwal.
Mai gwalagwalai.
Alhaji Sani mai gwal naka kuma nawa kuma namu.
Mai kayan ado.
Shi kuma
Wanda in ya buɗe shago sai dai ka ga fai.
To ya tasa zai auren rana Asabarin Allah ya kai mu 28 ga wata.
To.
Ai bice ce in ka maka.
Za a yi gangi ne?
To ba sani ba, sai dai mu tambayar daga baya.
Shi ne.
Sani mai gwal, muna taya ka murna.
To babu laifi.
To baba Dantse, an yi abubuwa da yawa. Na gaya maka akwai wato Ibrahim Lafa.
To.
Ko ka ce Ibrahim Gyara Sakwarwa. Wato can Oranci bakin rafi.
Oranci, eh?
Can Oranci bakin rafi.
An kace bakin rafi sai ɗauka.
To ba wannan ba. Sannan kuma akwai ɗan Tala na Ummadawa mai haƙar rijiya.
To.
Wannan duk masoyan wannan zauren ne.
Na'am.
Kuma suka ce suna gaida kowa da kowa.
Na'am.
Dama kaga a baya na gaya maka wato saƙon gaisuwar ɗan Ladi Cikayanka.
Ci kayanka.
Eh.
Mercedes ba.
To Aliyu Mustapha ma yana gaishe ka.
To.
Wanda izo nan wajen ya zo ya zauna, honorable.
Honorable.
Wanda suka zo daga Tudun Fulani kenan.
Haka.
Yawa, har ya kawo har ya baka dindi ka sha.
Na ruwa ba?
Eh?
Na ruwa ba? Kana ji?
Eh.
Wato Baba Dantse, ba za mu yi sallama da masu sauraro ba tukunna sai mun yi gaishe-gaishe na rashi da aka yi.
To eh, na rashi ba haka.
fama da shi. Kaga a nan unguwarmu Fage akwai Awwalu Dan Hajiya.
To.
Awwalu Dan Hajiya wato ya rasu yau kwanansa 7 da rasuwa.
Na'am.
Kuma yau aka ɗaura auren ƴatasa.
Allah sarki.
Shi Awwalin da ya rasu.
Na'am.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mashi.
Allah ya masa gafara, amin amin.
Muna yi wa dukkanin wato yan uwa da abokan arziki da surukai da makwabta nasa, musamman su Hauwa Ali da kuma su dan uwanta Nura Gurubi, wanda su surukai ne a gurin shi Awal Dan Hajiya din.
Na'am.
Sai makwabtansa kuma su Suleiman Ubana, duk muna musu gaisuwa.
Allah sarki.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mashi.
Amin, amin.
Kuma wannan yarinya da aka wa aure, Allah ya ba da zama lafiya.
Allah ba su zaman lafiya.
To sai abokin aiki na kuma mai gidana, Alhaji Aminu Yan Kaba.
Yan Kaba wacce?
Wato shi wannan bawan Allah daraktan mulki ne na karamar hukuma, DPM ne.
Na'am. DPM.
Duk da yake iya daga cikin tsofin DPMs da aka dan sauke kwanan nan.
Na'am.
To Allah da ikonsa kuma ashe kwanakin sun kare.
Allah sarki.
Aminu Yan Kaba ya rasu.
Allahu Amin, amin.
Allah ya gafarta mishi. Allah ya ji kansa. Muna yi wa dukkanin yan uwa da abokansa wato gaisuwa ta rashinsa da muka yi karo da shi.
Haka yake.
Musamman wato iyalansa, 'ya'yansa da kuma yan uwa da iyaye.
Haka.
Sai kuma ƙungiyar wato NULGE ta jihar Kano baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Muna musu gaisuwa na rashin Aminu Yan Kaba. Kuma muna yi wa wato PS na Ministry for Local Government gaisuwa da dukkanin sauran abokan aikin mu kuma.
Sauran abokan aiki.
Su Mutaka Sani, dukkanin su muna musu gaisuwa, su Baba Lawan Wudil da kuma su Dan Kwano.
Bulon Wudil ba? Wai ina mai gida ne?
Wato shi wannan bawan Allah.
Na'am.
Da kwanan nan kuɗan kaɗan za a yi bikin wato naɗa shi da aka yi.
Na'am.
Na Galadiman Wamban Jahun. Dan Kwano shine Wamban Jahun din.
Na'am.
To Allah ya ji kan Aminu Yan Kaba.
Amin amin.
To masauraro, a daidai wani lokaci muka gaskiya tare da ku ta wannan mako. In Allah ya kawo wani makon cikin ikon za ku sake jin mu da gogayen naku.
Haka.
Jagorar shirin nan Ado Sa'idu Warawa ne. Da yi mana da bato ta sada mu da kuka ji wannan shirin tsabtsab da kuma abokin aikin nata. Nake so ku sallama da shi Baba Dantse.
Jama'a, Allah ya tashe mu lafiya.
Ni shawa san Kano ke ci alkai wani mako.